To, ni na kallon abin a matsayin wani yunkuri ko wani ƙoƙari na neman suna ko jawo suna ko jawo hankalin jama'a zuwa gare shi, su kalle shi ko su tuna da shi, su yi ta magana a kansa kamar yadda ya saba yi jefi-jefi. Idan ka tuna, akwai lokacin da ma ya ɗauki Alkur'ani ana hira da shi a talabijin ya ɗora a ka ya rantsuwa. Wannan wani abu ne na fitattun mutane, wani lokaci sukan yi irin wannan don su jawo ra'ayin mutane. Misali, Mamman Shata ya taɓa ikirarin cewa idan ya mutu waƙoƙinsa waɗansu za su ɓace, za a daina jin su, za ka neme su ka rasa, bidiyo ɗin ma zai ɓata. Aka je aka yi ta je ka dawo akan wannan magana. To wannan ma kusan irin wannan ɗin ce, musamman a daidai lokacin da shi Adam A Zango tauraruwarsa ta yi ƙasa sosai kamar yadda harkar fim ɗin ta yi ƙasa. Gaskiya ba daidai ba ne ba, domin idan kana son ka tabbatar da ikirarin nasa sai ka ɗora shi akan faifai kai nazarinsa. Idan aka ce Hausawa, Hausawa suna da yawa. Shin Hausawan da yake nufi masu yin harkar wasannin fina-finai ko wasannin nishaɗantawa, ko kuma duka duka kowane Bahaushe? Idan aka ce kowane Bahaushe ɗin ne, to yana nufin Hausawa na da da na yanzu, wato da waɗanda suka rasu da masu rai. Idan aka ce kawai masu rai kawai za a kalla, to su ɗin ma ya kamata a ce a rarraba a wani fagen, a fagen nishaɗantarwa ko kuma a kowane fage a duniya gaba ɗaya. Kwarai da gaske, idan kana maganar masana'antar fina-finai amma ta Hausa, ba ma wai ta Najeriya ba, ta Hausa, domin ka ce ta Najeriya sai ka haɗo da duk wani ɗan wasan fim a cikin ƙasar nan, musamman 'yan Nollywood da sauransu. Idan ana maganar na Hausa, Adamu A Zango yana daga cikin fitattu mafi shahara a cikin 'yan wasan Hausa. Amma ko a cikinsu ɗin ni ba zan yarda a ce mun ya fi kowa fice ba, sai dai a ce na daga cikin fitattu. Domin menene fice? Fice shine duk inda aka je a ce duk wani mutum babu wanda ya kai ka fice. Akwai hanyoyi da yawa da ake aunawa da yawa. Yanzu misali a wannan zamani na social media, inda a nan ne ma yayi maganar, wato kafafen yaɗa labarai na zamanin nan, idan ka ɗauki ko followers ɗin ka duba, mabiya masu bin mutum, ai masu bin ka su ne za a auna da su. Yana ma daga cikin wajen mutum na biyar ma a cikin masoyan. Misali, kaga Rahama Sadau tana da mabiya wajen mutum miliyan 1.200,000. Hadiza Gabon tana da mabiya miliyan 1.100,000. Ali Nuhu yana da mabiya miliyan 1. Adam A Zango mabiyansa ma da suke bin su a misali ina magana Instagram inda ya yi wannan magana ba su kai 900,000 ba. Duk da yake za a iya cewar ya taɓa canza account da sauransu, amma duk da haka ba za a ce ya fi waɗannan fice ba. Ai na faɗa da farko cewa tauraruwar Adam A Zango ta fara yin ƙasa daɗewar lokaci, kamar yadda ita kanta harkar fim ɗin ta yi ƙasa. Saboda haka wannan abu ne wanda yake zai iya jawo hankali a ƙara, zai jawo muhawara a sake kallonsa a matsayin wani abu daban. Amma ana maganar duniya, Hausawa tana da yawa. Kaga akwai fagen siyasa. Yanzu a ce Adam A Zango ya fi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari fice a duniya. Yanzu in ka je China, mutum nawa ne suka san Adam A Zango? Sai dai Bahaushe kawai. Amma Muhammadu Buhari a matsayinsa na shugaban Najeriya, kowace ƙasa ce ka duniya da ka je aka ce Najeriya Muhammadu Buhari, an san shi. Kuma kafin Buharin nan akwai waɗansu shugabannin da muka yi waɗanda suka fice su ma. Kai, in banda ma fagen siyasa, ka ɗauki Ahmad Musa, ɗan wasan ƙwallo. Ba na tsammanin Adam A Zango ficensa ya kai Ahmad Musa, idan tunda ana maganar duniya gaba ɗaya ne. In ka je Indiya ka ce waye Ahmad A Zango, Adam A Zango, an san shi. Amma an san Ahmad Musa ba dan komai ba saboda wasan ƙwallo da yake. Ni ban san masu wa suka binciken ba, amma dai na ga hujjojin da waɗansu yaransa suke yaɗawa. Zan baka misali, akwai wani mai suna Anas Fresh wanda yake mawaƙi ne, ya yi rubutu wanda Adam ɗin ya ɗauka ya aika a shafinsa, inda ya bayyana cewar Adam A Zango idan ya zo zai haska fim a sinima ana yin cikar kwari, mutane suna taruwa fiye da kowane jarumi. To kaga wannan yana magana harkar fim ne. Yanzu misali, Mu ɗauki Sheikh Dahiru Usman Bauchi, yau idan ya kira taro shi ma a Kano ko a wani gari, wani irin cika za a yi? Zai daidai da cikar ƙwarin da za a yi in aka je kallon sabon fim da Adam A Zango zai haska a sinima a Kano? Kaga ka kwatanta ma bai taso ba, domin waɗanda za su zo taron Sheikh Dahiru Usman Bauchi za su zo ne da ƙasashe masu yawan gaske a duniyan nan, ba ma Afirka kawai ba. Amma wanda za su zo kallon fim ɗin Adamu a Kano, kila ka samu su daga Jigawa, wani ya taho daga Katsina, maybe wani ya tafi daga Kaduna, amma baya za a yi maka kwatanta. A nan ba wa ina cewa Adam A Zango bai yi fice ba, amma ana magana ne akan cewa ya fi kowa fice a duniya. Wannan ikirarin ba gaskiya ba ne ba. Wannan ikirarin yana nuna tunanin mutane irin su Adamu game da menene ya ma duniya take ciki, iyakar duniyar da suka sani. Tunaninsu zan iya cewa ya takure, ya taƙaice, ba tare da sun yi wani bincike ba. In kuma wata hukuma ce ko wata ƙungiya sananniya ta yi binciken, a gaya mana wace ƙungiya ce wannan.